Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a tashar mu ta Asra 24 TV gaskiyar zance. Ga takaitattun labaranmu. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jaddada aniyarsa ta ci gaba da sauye-sauyen tattalin arziki, yana cewa gyare-gyaren za su kawo sauƙi ga 'yan Najeriya nan gaba kaɗan. A ɓangaren tsaro kuma, sojojin Najeriya sun kashe wasu 'yan bindiga tare da ƙwato makamai a wasu sassan jihar Arewa maso Yamma, yayin da rundunar 'yan sandan ta cafke mutane da ake zargi da aikata laifuka. A ɓangaren tattalin arziki kuma, gwamnatin tarayya ta ce tana ɗaukar matakai domin daidaita farashin kayan masarufi da kuma rage wahalar da jama'a ke fuskanta sakamakon tsadar rayuwa. A ɓangaren lafiya kuma, ma'aikatar lafiya ta buƙaci jama'a su kula da tsafta da yin rigakafi domin kaucewa ɓarkewar cututtuka a wannan lokaci. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV gaskiyar zance. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai tare da ni, Rahma Kabir Ibrahim.